انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا لنا. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙur'aniyun ko kuma ƙur'aniyun larabci ne wanda da Hausa yake nufin ƙungiyar 'yan tatsini wayanda suka shahara da sunan ƙalaƙato, duba da yanayin mugunyar aƙidarsu da kuma irin yanayin tarihinsu da kuma yadda sifarsu ta gudana. Wata ƙungiya ce karkatacciya cikin batattun ƙungiyoyi na bid'a. A cikin bid'o'in ma tana ɗaya daga cikin ƙazaman bid'o'i, wacce ta ginu akan da'awa da ikirari cewa Alƙur'ani shi kaɗai za a sa a gaba wajen bautawa Allah subhanahu wata'ala, tare da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar musunta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa cewa wani abu wanda za a yi amfani da shi a addini bayan Alƙur'ani mai girma, tare kuma da cin zarafi da cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma izgili ga magabatan da suka rawaito maganganun Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan a takaicen takaicewa su ne Alƙur'aniyun, wayanda suna da dogon tarihi a duniyar da da kuma duniyar yanzu. Duk inda suka samu asali, ƙungiya ce kazama kuma karkatacciya kuma ta biɗa na.
To ai na tambaye ka wata tambaya, Malam Abubakar, in ce ko za ka ɗan taɓo mana, shin an taɓa samun irin wannan ƙungiya a tarihin baya?
To a kamar yadda muka sani, hadisi ya tabbata a cikin Musnad da kuma a Sunan Arba'a illa Nasa'i, hadisin wannan Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa manzo Allah sama yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk ya rayu zai ga abubuwa da yawa sun sha bamban. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata karkatacciyar ƙungiya, musulunci ne kawai. To amma ƙarshe ƙarshen lokacin sahabbai an fara samun waɗansu mutane masu wata ƙazamar fahimta da suke ganin cewa idan da za a mai da hankali akan Alkur'ani kawai za a iya bautawa Allah shi kaɗai, wanda a Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Ibn Abdul Barr ya rawaito da Imam Muslim da wasunsu, a cewa ya kirawo ɗaya daga cikinsu ya gurfanar da shi cewa da za a wakilta ka ka koma Ƙur'ani za ka iya samun kaza da kaza. Ya kawo masa wasu dogayen bayanai. Wannan ya nuna cewa wannan ƙazamar ƙungiyar ta samo asali ne daga wasu karkatattun mutane na farko inda suke da burin karkatar da mutane daga tafarkin da Annabi sallallahu alaihi ya bar sahabbansa. Take sahabban suka safarar suka tsawatar. To daga nan kuma sai tarihin wani abu mai kama da haka duk ya ɗauki. To sai kuma a cikin tsakiyar ƙarni na 19, lokacin da mulkin mallaka ya yi ƙamari a ƙasar Indiya, to sannan ne aka fara samun waɗansu mutane wanda asali ma akwai ta cewa a tarihinsu tukunna ma ba a yi la'akari da su a matsayin cikakkun musulmai masu bin Allah ba, kafin a zo magana kuma wato da za su zama jagorori na addini da za a iya bin su, tun daga kan wani Ahmad Khan zuwa ga wanda ya koyi da shi Abdullah Chakralawi. So sannan kuma daga baya suka dinga sawa kansu sunaye iri daban-daban, sukan zaɓi sunan da zai dace da san ransu don su ƙawata wannan karkacewar tasu, har zuwa lokacin 1900 da ƙarshe-ƙarshen 1970, lokacin da wani mutum ya bayyana a Najeriya wanda ake kiransa Malam Muhammad Marwa a ƙasar Kano, wanda asalinsa ya zo daga Kamaru ne. Aka kore shi, amma aka yi amfani da siyasa ya sake dawowa a ƙarshe-ƙarshen 1981, lokacin da aka kashe masa ɗa ana kiransa Tijjani Kal'ana, sakamakon ya tafi neman mata a Waza Head a Sabon Garin Kano kusa da asibitin Zana. To lokacin da aka kashe shi saboda sun yi rigima akan wata karuwa, to sai fushinsa ya tashi ya fara sawa ana gayyato mutane ana musu tambayoyi. To dama.
Ya tabbaza wannan aƙida ta cewa ba wani abu da za a yi amfani da shi sai Alƙur'ani, kuma shi bai san Alƙur'anin ba, mabiyan sa ba san Alƙur'anin ba. To daga nan kuma sai suka fara kisa, suka kashe wani mutum a Abbatuwa, suka kuma fara kashe duk wanda ya zo ya ƙalubalance su. Kafin nan kuma daga baya to sai kuma ya fara da cizguna wa mutanen da suke kusa da su. A wata rana ta Alhamis ko kuma Laraba, kamar da tarihi ya nuna, suka zo suka tare mutane a masallacin Juma'a. To daga nan kuma yaƙi ya tashi, suka yi wa mutane ta'addanci, wanda a ƙarshen yaƙin Allah ya ba wa hukuma ta Najeriya a lokacin mulkin Alhaji Shehu Shagari, Allah ya ji kansa, lokacin Alhaji Marigayi Abubakar Rimi yana gwamna a Kano, aka kashe shi, gwamnati ta kashe shi. To bayan kashe shin an ci gaba da samun masu ɓurɓushin ita wannan baƙar mugunyar aƙidar, wanda a tsawon kusan za mu iya cewa a sama da shekara 30 sai dai a ɗan ji ɗuriyarta da ɗan ƙararta saboda ƙarancin abubuwa na kafofin sadarwa da social media. To kuma yanzu tun daga shekara ta 2020 zuwa 22 da uku, bayan zuwan TikTok, sai kuma aka fara jin amo na wa'yansu mutane wanda dama sun jima suna yaɗa ita wannan aƙida, amma ba su samu wani waje da za a iya jin su ba sai sakamakon zuwan social media. To wannan a taƙaice an ji tarihin su tun daga farko da kuma inda suka tuƙe zuwa yanzu.
Kun ji yan uwa cewa wannan ƙungiya ba wai wani abu ne sabo ba, abu ne wanda akwai burbushin su tun da can, ya bunƙasa da ɗan girma a yankin Indiya, sannan a Najeriya ma an sami ɗan burbushinsa. Saboda haka tarihi ne da gaske yake maimaita kansa. Malam ɗan Kwano, haka aka fi sanin sa, aka fi sanin shi da wannan suna. A Malam Musa da ya ce masu ikirarin bin Alƙur'ani zalla ko kuma masu cewa ai wanda ake ce masu ‘yan ƙala ƙato ƙaton fa, suna nufin babban zance ne, cin zarafi ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da mun imani zancensa shi ya faɗa. Mun sani cewa muna ganin su a social media daban-daban. Shin dukansun tafiya ɗaya ne, dukansun layi ɗaya suke bi, ko kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan ƙungiyoyin ɓarna cewa a rarraba suke, ko da kana ganin su a haɗe, amma zuciyar kowa da in da yadda ya sa gaba? Na malam.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To gwari gwari tambayar da dakta yayi shine a yi bayani akan abin da ya shafi rabe-raben waɗannan mutane da ake kiransu 'yan tasine ko kuma 'yan kalakato a taƙaice. To kamar yadda ya buɗe, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa mana cikin littafinsa mai girma cewa za ka samu cewa mutane ma'abota ɓata waɗanda ba sa kan gaskiya, daga nesa za a na hangen kamar sun haɗa kai, kamar suna tare da juna, amma kuma a rarrabe suke. Tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sannan kuma babu abin da zai haɗa kan al'umma face tafiya akan gwadabi wanda yake na daidai, shine bin Alqur'ani da sunnar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shine ma Allah ta'ala yake cewa walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To duk abin da ba daga Allah yake ba, to sai ka samu saɓani mai yawa a tattare da shi. To su ƴan Kala Kwato suna da saɓani mai yawan gaske a tsakaninsu, bal ma suna daga cikin mafiya kafirta juna, sama da yadda zaka ga wata ƙungiya tana kafirta wata wadda ba ita ba. Wato kafirta juna a tsakankaninsu ya kuma tsanani da bayyana sama da a ce wani ne daga waje yake kafirta su. To a karan farko za mu iya raba su gida biyu. Akwai waɗanda ake kira 'yan tsohuwar fassara, 'yan Old Testament kenan. Sannan kuma akwai 'yan sabuwar fassara, 'yan New Testament. 'Yan tsohuwar fassara su ne asalin almajiran Marwa Mai Tatsine mubasharatan. Sun ɗauki ilimi daga gare shi bila wasita. Ana samun ire-iren su a nan Najeriya da kuma a Nijar. Yanzu misali a cikin garin Dutsen Ma akwai wani dattijan malamin su da ake kiransa Malam Alhassan Dutsen Ma.
Na musu mala ya ce tsoho, tunda dattijo kamar akwai yabo. Akwai tsohon malamin su, wato mai tsoho mai shekaru da yawa a nan Dutsen Ma. Sannan ka tafi irin yankin Nijar, a garin Konni, akwai wani da ake kiransa Malam Atiku Konni, wanda su ɗaliban Malam Marwa Mai Tatsine ne kai tsaye, sun yi karatu a wurinsa. Sannan su ake kira da 'yan tsohuwar fassara, wanda a wurinsu dukkanin wani abu na zamani haramun ne. Abin da ya shafi jin rediyo, abin da ya shafi TV, abin da ya shafi yin gini na bene, da dukkanin wasu abubuwa. To shi yasa ma galiban ba za ka na samun karatuttukan su ba, ana ɗaukar su ko ana watsa su. To a karan farko waɗannan su ne 'yan tsohuwar fassara, wanda galibin su makaranta Alƙur'ani ne, irin makaranta Alƙur'ani na tsangaya, alarammomi, wanda suka karanta Alƙur'ani suka rubuta shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To sai fikirar da take ce wannan fikirar mummuna da take cewa abu Alƙur'ani, a riƙe Alƙur'ani zalla, in aka riƙe hadisan manzo Allah sallama an sanya Alƙur'ani kishiya, sai ta ruɗe su, sai ta tafi da su, sai suke da riko da wannan aƙidar. Wanda su galiban yan tsohuwar fassara da yawa daga cikin su suna tafiya ma akan cewa shi Marwa Mai Tatsi ne annabi ne, sunansa Muhammadu. To Muhammadu da aka yi bayani galiban a cikin Alƙur'ani shi ma haddashi. To wannan ba shine abin da za mu dan faɗaɗa a kansa ba, tunda lokaci bai da yawa. Shine yan sabuwar fassara. Yan sabuwar fassara su kuma sun kasu kaso daban-daban. Su ne waɗanda muke ganin su a zamani, muke ganin su a kafofin yaɗa labarai na zamani, irin su shi a ya musu suka, wanda shine min abrazi shakhsiyat, wanda ya fi fitowa a cikin su, kansa da irin su Dan Gungu, sannan da irin su abin da ya shafi wani lauya da ake kiransa Barista Sale Idris, sannan da abin da ya shafi irin su Malam Abdulsalam da Magaram, da abin da ya shafi Malam Raja Nijar. To su ma kashe-kashe ne, kuma kowanne daga cikin su yana da matafiyarsa da ainihin irin aƙidunsa da abubuwan da ya ɓangarance ko ya ware a cikin wannan aƙida ta ƙalaƙatanci, tare da cewa suna da awar gabaki ɗayansu 'yan Alƙur'ani zalla ne. Misali irin su Ɗan Gungun, irin su Musussuka, ai suna yin sallah irin yadda muke yin sallah, suna zuwa aikin hajji, sun yadda da ba da zakka. To kuma akwai waɗanda su kuma 'yan tsayuwa da 'yan sujjada, babu ruku'u a sallar su. Sallar su suna yin ta ne raka'a ɗaya. Raka'a ɗayan nan babu tahiya, babu sujjada, babu ruku'u, babu dai duk sauran kaifiya ta sallolin musulmi. Kawai mutum ne zai tsaya a tsaye sai ya roki Allah madaukakin sarki in yana da wata buƙata. Allah ba ni gida, Allah ba ni mota, Allah zan yi aure, ba ni mace ta gari, Allah yi min kaza, Allah yi min kaza. Daga nan sai mutum ya sujjada, shikenan ya idar da sallah. Sannan babu sallar la'asar a jerin giyan sallolinsu. To wannan su ne ɓangaren Barista Sale Idris, wanda yake zaune a cikin garin Kano, wanda da yawa sun san shi, duk da cewa bai fi cika son ya fito midiya ya tallata wannan aƙida tasa ba. Yana bi ƙauyuka da lunguna da wurare daban-daban yana ribatar ainihin malamai na tsangaya, musamman target ɗinsa babu sama da malaman tsangaya. Ko kwanaki a garin Kano ya je ya samu wani malami na tsangaya wanda ya kai shekaru kusan 70 a duniya, kuma limami ne na khamsu salawat a unguwarsu, sama da shekara wajen 36 yana jin sallah a masallacin unguwarsu, amma ya je hore makunne ya mai da shi cikin wannan aƙida, ƙarshe zo ya daina sallah. Unguwa take nema ta ake nema ta da rikici a unguwa, DSS suka kama shi, ƙarshe suka kira mu, DSS na Kano suka kira shi, aka zo aka yi muƙabala a ofis ɗin shugaban DSS. To yana da wannan aƙida, duk da cewa yana ɗan ƙoƙari ya ɓoye kansa, bai fiye son ya fito midiya ba, amma a kwanakin nan ya fara fitowa. To su ne 'yan ainihin tsayuwa da kuma sujjada, babu ruku'u. Sunan su kenan, 'yan tsayuwa da 'yan sujjada. To bayan nan akwai waɗansu waɗanda ake kira a ɓangaren Nijar, mutanen Abdulsalam da Magaram da Malam Raja, waɗanda su kuma babu sallah, babu zakka, babu azumi, babu dukkanin wasu ayyuka na ibada. Sannan babu zina, babu haramcin cin alade, kai duk abin da Allah ya haramta babu wannan. Yanzu in ka zo ka ce musu ai Allah ya ce innamal khamru wal maisir, to shi malamin nasu ya fassara ya ce al khamru abin da ake nufi shine zancen banza da jita jita, ba giya take nufi ba. Allah ya ce to ai wala taqrabu zina, kun ce zina ba haramun bace, to ai zina ku ka fassara ta a cewa a kwanta tsakanin mace da namiji ne ba ta hanyar aure ba, kaza kaza, ba haka zina take nufi ba. To ana da kuma da waɗanda suka shafi yan raka'a biyu, su kuma sa'a abubuwan yan sallah biyu, salloli biyu suke yi a yini, su ma suna nan a Nijar tare da ainihin malaminsu. Sannan ana da irin su Malam Zakariya na Kwadebuwa, wanda shi kuma suke cewa wannan Alkur'anin da muke gani shine ubangijin zahiri, akwai ubangiji na batini, akwai ubangiji na zahiri. Da haka wannan Alkur'anin da ake gani, in ka rubuta Alkur'anin ka da hannu, to shine ubangijinka na zahiri, kuma kana da damar da ainihin zaka ainihin bauta masa. To akwai wani a Nijar shi ma da suke kiransa da suna Baban Fitira. Baban Fitira shi ma yana da ra'ayin cewa raka'o salloli biyu ake yi a duniya, za ka yi sallah biyu a rana, ba guda biyar ba kamar yadda al'ummar musulmi suke yi. Sannan kuma dukkanin zunubai matakin su ɗaya, Da wanda ya saci gwangwanin gyaɗa da bandit wanda yake kashe mutane kullum da kullum, dukkanin su zunubin su ɗaya ne a gurin Allah madaukakin sarki. Ai Allah madaukakin sarki suka sabawa. Sannan akwai daga cikin su akwai wannan Malam Ado Tahir, shi ma a Nijar yake, shi kuma salloli shida ake yi a rana a wurinsa. Baya biyar ɗin nan bai da muke yi kan salawat ko, shi kuma sai dai a ce sittu, guda shida ne. To haka dai waɗannan aƙida, wannan aƙida ta faɗaɗa, ake da kashe-kashe da rabe-rabenta, wanda wannan ba abin da zai ƙara nuna mana illa gaskiyar addinin Musulunci da cewa babu abin da zai haɗe kan al'umman musulmi sai tabbata akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sallah, da Allah al'umman musulmi ba haka suke yin sallah guda biyar ba, ba raka'o'i huɗu suke ba? Aikin hajjin nan da ake yi dai ba shine irin sa ake yi yanzu ba tun tale-tale. To amma su zaka samu wannan ya ce nasa, wannan ya ce nasa, wanda zai nuna mana cewa ba Alƙur'ani din suke riƙewa ba, domin da Alƙur'ani suke riƙewa da ya haɗa kansu. Alƙur'ani yana haɗa kan al'umma ne, ba yana rarraba kansu ba. To kuma su sun rarraba ne. Akwai bayanai da dama, amma gaskiya babu lokaci, zan iya dakatawa a nan. Wassalamu alaikum.
Mun gode da waɗannan gwalagwalan zantuka da bayanai. Allah madaukakin sarki ya yi gaskiya Alƙur'ani da cewa ya yi wala yunabbi'uka mithlu khabir. Waɗannan matasa sun mai da hankali, sun wakilci sauran masu da'awa sosai wajen ba da kariya wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a kafafen yaɗa labarai ko kuma lokacin zumunta na zamani. Da wannan zan tinkari a Malam Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai ya miƙa wata tambaya zuwa gare shi. Wato dan abin ya tafi tare kuma abin ya ƙara fito mana. Da yake kai ka yi fice a social media wajen tattaunawa da su, kuma Allah madaukakin sarki yana baka nasara mai tarin yawa a kansu. Ko iya fahimtar ka da abin da ka karanta da abin da ka samu na gogayya da su, wai kan menene manufar waɗannan mutane? Me suke so su cimma da irin wannan aƙida tasu, wacce duk waɗannan abin da Malam Musa na Kwana ya ambata mana da abubuwan da suke yi, da a gurin da abin mamaki ne ya za a yi musulmi ya yi haka, za ka ga suna ƙoƙarin kafa dalili da wani abu na Alkur'ani don kare wannan zancen nasu. Mun san kuwa ai kafa dalili da Alkur'ani kadai ba zai iya sa mutum ya zamto ya tsira ba, don Allah ya siffanta cewa yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa fasiqin. To ban sani ba, na tabbata suna cikin fasikan nan wanda suke bata da abin da suke jin cewa Alƙur'ani ne dalilin su ko kuma mabiya Alƙur'ani su na suke su ce mani. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su waɗannan mutane, kamar yadda malamai magabata suka yi bayani a kansu, waɗanda suka gabatar da bayani yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato suna da wasu manufofi, target, wanda akalla za mu iya cewa guda biyar ko sama da haka, wanda yake bibiyar da wasu da kuma abin da suke yadawa zai iya lissafa waɗannan, wato shigo, wato waɗannan manufofi nasu guda biyar ko kuma ma sama da haka. Manufarsu ta farko shine jefa kokwanto a cikin imanin mutum. Ka waye gari zuciyarka tana cike da kokwanto. Kasancewar addinin Musulunci ana yin sa ne bisa yaƙini, ba a raba kafa. Allah ya ce: wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalala, inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Lallai zato baya wadatarwa lokacin da ake neman gaskiya. To haka ya za a yi su haifar da kokwanto a cikin zukatan mutane, ya zama to kana da shakka bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya zo da shi. Kuma wannan ba wani abu ne farko ba. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Alqur'ani yake sauka, an samu ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke da irin wannan manufa, wanda yanzu gashi 'yan Kala Kato ɗin Tatsine suna ƙoƙarin yaɗa wannan manufar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, Allah ya ce: wa qala ta'ifatu min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar. Wasu ɓangare cikin Ahlul kitabi suka ce ku yi imani da abin da aka saukar wa muminai a farkon yini, sannan kuma ƙarshen yini ku kafirce wa abin da kuka yi imani da shi. Idan kun yi haka, za ku je ku kwanto a zukatan waɗanda suke muminai, duba da cewa ko ɗin nan ma'abuta littafi ne, sai a ce kun leƙa, kun hango, kun gano addini yana cike da kurakurai da matsaloli da yawa. Don haka idan sun tashi barin addinin zuwa yamma da maraice, to sai su kwaso wani adadi na musulmai don su ja hankalinsu zuwa ga wani addini da ba addinin musulunci ba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da mushrikai lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta cin mushe. Idan dabba ta mutu ba tare da yanka na musulunci ba, Ubangiji ya haramta a ci. Sai mushrikai suka ce da muminai, shin wannan dabbobi da kuke kin cin su, wai wane ne ya karɓi rayuwarsu? Sai aka ce Allah. Sai suka ce to wanda kuka yanka kuma su waye suka kashe su? Sai aka ce ai ku ne. Sai suka ce yanzu za ku ki cin abin da Allah ya kashe, ku kuma ku je ku ci abin da kuka kashe da hannunku? Da wannan sai ya haifar da kokonto da shakku a cikin zukatan muminai. Suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da mushrikai suka faɗa. Sai Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah ba kai. Da haka wannan shine manufa ta farko, shine su jefa shakku da kokonto a zukatan ƴan uwa musulmai, dan a waye gari ya zama to kana addini amma kana baina wa baina. Kuma akwai wani cikin ɗalibanmu wanda ya haddace Alƙur'ani, amma ta dalilin yawan sauraron waɗannan mutane sai waye gari yana da kokonto akan abin da wato suke na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muka yi zama da shi dogon zama, kuma Allah ya sa ya gane gaskiya, ya dawo cikin tabatinsa. Sannan manufarsu ta biyu shine ƙaryata magabata, wato su ƙaryata magabatan wannan al'umma, domin a tsarin tafiyarsu babu malanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wasu almajirai ba, sannan babu wasu tabi'ai, babu wasu atba'u tabi'ina, babu wasu kaza, babu wasu kaza. Don haka shi yasa suke so su ƙaryata magabata. Daga lokacin da aka ƙaryata magabata, to addinin ba zai tsayu ba da kafarsa, domin waɗannan magabata su ne suka yi dakon addini zuwa ga al'umma har addinin ta yaɗu. Mun tattauna da wani cikin su, nake kafa masa hujja da abin da wasu magabata suka yi, sai ta yi tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Waɗancan al'ummatai ne da suka shuɗe, don haka ba ku da alaka da su, sun shuɗe da ayyukansu, kuma za ku shuɗe da ayyukanku. To sai na kafa masa hujja da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Anan Ubangiji ya zargi wasu mutane waɗanda suka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma mutum ya bi tafarki ba tafarkin muminai ba. Muminan da Allah yake nufi da su a cikin wannan aya su ne muminan da aka saukar da ayar lokacin da suke tare da manzon Allah, su ne su Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da waɗanda suka biyo bayan su. Nuni ga cewa al'umma ba za ta gyaru ba sai ta yi duba zuwa ga abin da ya gyara na farko. To idan aka ɓata na farkon, ya zama to ba ku yarda da su ba, to shikenan sai ya zama to an lalata muku addini. Wannan yana daga cikin manufansu ta biyu. Manufansu ta uku shine ya zamanto wato sun bautar da mutane da ra'ayoyinsu. Su za su fassara Alkur'ani kuma su ce ga abin da ayar take nufi ba tare da sun koma zuwa ga abin da manzon Allah yake nufi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda haka din zai bayi zuwa ga ana bautar Allah ne da manufofinsu, ana bautar Allah ne da ra'ayoyinsu munana. Sai ya zamanto an waye gari kuna bauta musu ba tare da kun sani ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko dai suna da ababen tarayya ne waɗanda suke shar'anta musu addini wanda Allah bai ba da izini ba akai. Don haka ƙoƙarin su shine su bautar da ku da ra'ayoyinsu, ya zama to kun aje ra'ayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya nuna masa na gaskiya, ku dawo kuna bautar Allah bisa ra'ayoyinsu. Manufa ta biyar, wanda dama mu faɗa guda biyar ne, shine babban manufar su, hadafin su shine kawar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a tsakanin mutane. Alqur'ani ba zai taɓa yiwuwa ka fahimce shi ba, kamar yadda a wannan zama za mu yi bayani insha Allah alaƙa da ke tsakanin Alqur'ani da hadisan manzon Allah.
To da haka in aka ce maka babu maganar manzon Allah, babu wani magana mai suna hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wata magana ba, to kaga wannan shine ƙaryata hadisi din. Sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da aka raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an gama da kai. A lokacin da suke ƙaryata manzon Allah, su kuma za su zauna akan kujera suna fassara aya gwargwadon abin da suka fahimta, ba tare da sun yi waiwaye zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayar da shi ba. To wannan shine babban hadafin su, shine su raba ka da magabata tun daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa waɗanda suka bi bayan su da kyautatawa, su sa maka kokonto a cikin zuciyarka game da hadisan manzon Allah ko ma da addinin gaba ɗaya. Sai ya zamanto kana muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Kuma da yawa sun yi nasara akan wannan. In ka duba halin da muke ciki, zaka samu mutum tsayayye mai tabati akan addini, amma sakamakon sauraron su da yake yau yau da gobe akai akai, sai ka ji an haifar masa da wani kokonto da shakku a cikin zuciyarsa. To in ka wato ka kusanci malaman sunna, to su ne za su wanke maka dukkanin abin da suke ƙoƙarin su jefa maka na shubha a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abubakar Abdullahi Mazan ƙwarai, mun ji amsosin da ƙwarai, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alheri. In an dunkula zancen da gaba ɗaya, manufar waɗannan 'yan aƙidar shine rusa addini. Manufar su ɗaya da waɗanda suke ƙirƙirar hadisan ƙarya wa manzon Allah. Waɗannan suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan kuma suna ƙirƙira wa manzon Allah hadisan ƙarya, kamar da Imam Suyuti ya faɗa: والواضعون بعضهم ليفسد دينا وبعض نصر رأي قصدا كذا تكسبا وبعض قد رووا للأمراء ما يوافق الهوى وشرهم صوفية قد وضعوا منتسبين أجرا فيما يدعون فقبلت منهم يتركون النصوص حتى أبانها الأولى هم. Abun ban mamaki shi ne kusan manufofi guda huɗu cikin biyar ɗin nan suna daga cikin manufofin da malamai suka bayyana su akan cewa manufofi ne na masu kirkira wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kirkiran hadisan ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji gaɓoɓi guda uku a cikin wannan tattaunawa. Yanzu za mu je zuwa ga gaba ta huɗu, zuwa ga Malam Abubakar Lawan Abubakar Shu'aib Rayon Bacirawa Gwale, Kano. Na san malam duk da cewa dakta ne a tsarin karatun boko, na manta ga shugabannin musulmi shigo, ban yi abin wani din shigo wasu ba. Shugaba, shugaba, shugaba nake yi. Ga shugaba ya shigo tare da sakatare na ƙungiya, Malam Muhammad Kabir, Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, da kuma shugaban hukumar al'adai ta ƙasa, Dr. Professor Abdullahi Sale Pakistan. Malam, muna fara da zuwa. Malam, gabanin ku zo an tattauna gaɓoɓi masu muhimmanci. Yanzu za mu je zuwa ga gaba ta gaba. Malam, bayan ka yi karatun zamani, kuma sani na da kai na san ka dukkan matakayyar karatun allo ka bi su tun daga titibiri har ka zamto a tsoro, har ka zanto gardi, har ka zanto a alaramma, har ka zanto a gwani. Na san yanzu gangaren ne da ke ba aljan ba ne ba, na san ke ba buna ba ne ba, domin buna ana tsammanin aljan ne. Da ya ce ka san abu ga mace malam, wai ka domin sanin ciwo shi zai sa a bawa magani. Ko menene abubuwan da suka jawo, musamman in muka tsoke zancen a yankinmu na nan arewa da ƙasar Hausa baki ɗaya, suka tsoma mutane zuwa cikin waɗannan a wannan aƙida, me ke jan mutane zuwa gare su?
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko, abin da ya haifar da faruwa ko samuwar wannan aƙida shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na cewa daga cikin waɗanda aka saukar musu da littafi akwai waɗanda ba su san komai na littafin ba sai bakinsa. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Daga cikin su, duk da magana ce akan Yahudawa, To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana duk abin da aka samu cikin Yahudawa za a samu a cikin al'ummarsa. Kuma akwai ka'ida ta ilimi sananniya a wajen malamai, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Da aka tabbas in ka samu kowace al'umma da Allah ya taɓa saukar mata da littafi, to sai ka samu irin wannan fitinar a cikinsu, waɗanda ba su san ma'anar littafin ba sai dai baƙinsa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa inhum illa yadhunnun, duk abin da za su gaya maka zato ne, ba su da yaƙini a kansa. To da farko waɗannan bayan Allah, kamar yadda masu jawabi a baya suka yi bayani na shimfiɗar halayyarsu da matakansu kawo yau, akwai 'yan tsohuwar fassara. 'Yan tsohuwar fassara a bayyane wannan aya ta fi tabbatuwa a kansu, wanda za ku ga asalin tatsine an fara shi ne da wa'azi irin na turmi da ake cewa. Ana ɗaukar wasu kalmomi na Alƙur'ani wanda suka yi kama da kalmomin Hausa, sai a ba su ma'ana ta Hausa. Misali, sai a ce da kai sun mardadnahu asfala safilin, mun bi su ridididi.
Na san waɗannan bayanai da kai ka tsaya ba don ka rage wa sauran masu tattaunawa abin da kuma za su faɗi, saboda dubban abin da ke cikin Alƙur'ani na ƙarin dalili akan cewa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita a karan kanta dalili ne, kuma wanda musulmai ba za su yanzu da ta ba. Malam Lawan.
Yana daga cikin dalilan Alƙur'ani ya yi nuni zuwa ga lallai a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa fali hadari ladina yukhalifuna an amri, lallai waɗanda suke saba wa umarninsa to su kiyayi an tusibahum fitna, fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta same su. Idan muka kalli wannan ayar, tana magana ne kai tsaye da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Siyakinta da sibakinta, in aka ce siyaki ana nufin ƙarshenta, sibaki farkonta, ma'ana abin da ya gabata. Wannan aya tana ƙarshen Suratul Nur. Allah maɗaukakin sarki yana faɗar suwaye muminai, sai ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu, ku ɗin Annabi ake nufi, ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu, ku ɗin Annabi ake nufi. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah madaukakin sarki ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, shi din da Annabi, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Daka imani baya taɓa tabbatuwa sai da da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta yiwa sai da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana nuna abubuwa ne guda biyu mabambanta, amma kowanne cin gashin kansa yake, kuma kowanne baya cin karo da ɗan uwansa. Allah madaukakin sarki ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace da su in da gaske kuna son Allah to ku bi ni. Kaga son Allah, wanda soyayya daman a Larabci ma'anarta shine biyayya. Ba Larabawa kololuwar abin da suke fassara soyayya da shi shine biyayya. Wani mai waƙa yana ba da labari game da masoyiyarsa, ko ta masoyiya kai take tambayar wani abokin saurayinta, ka gaya min irin soyayyar da wane yake min, shin da gaske yake so na ko kuma roman baka yake min? Shine qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha lillahi sifu wala tanqus wala tazidi. Qala law kana rahna al-ma'i min rahna al-maut min zama'in fa qultu qib an wurudi al-ma'i lam yarid. Wai qalat tace wa qad sa'alat, tana tambaya an hali ashiqiha game da halayyar masoyinta. Tace da abokinsa lillahi na gama ka da Allah, sifhu gaya min yadda soyayyarsa take game da ni, ta gaskiya ce ko ta ƙarya, la tanqus wa la tazidi, kar ka rage kar ka daɗe. Kala shi abokin sai ya ce da ita law kana rahanal maut min zama'in, da a ce zai zama kishirwa za ta kusa kashe shi, ya zama makwarwar ruwa ɗaya da zai samu ya sha ita za ta ceci rayuwarsa. Fa qulti, amma ke kice da shi kif an wurudil ma'i, kar ka sha ruwan nan, lam yarid, ba zai sha ba. Malamai sukan kawo wannan dan fayyace ma'anar so a wajen Larabawa. So shine biyayya. Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yana yawan cewa abu annabi, abu annabi, saboda biyayya ita ce me? Soyayyar. To ba yadda za a yi soyayya ta zama babu biyayya. Sai Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, ma'ana kuna bin Allah, to duk da haka biyayyar ta ku fa bata yi ba. Fattabi'uni, sai kuma kun ba annabi. Ashe kaga biyayyar Allah daban, biyayyar annabi daban, kamar yadda Malam Musa ya gaya mana ati'u Allah wa ati'u rasula. Da bin Allah kadai yana wadatarwa banda bin annabi. Kuma da a ce biyayyar Allah, biyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ƙarin bayani ba ne na yadda ake bin Allah, to da Allah ya ce ati'u Allah ya isa. A batun da ya maimaita ya ce wa ati'u rasula, ya maimaita fi'ilin ita'a, to ya nuna waccan da'ar da wannan da'ar suna da bambanci.
Domin ko a Hausa ka ce buwa na kabuwa ne, ya nuna wanan nan daban, wanan nan daban. To amma sai dai ba dole ba ne biyayya wane ta ci karo da ta wane. Shi yasa cikin shubuharsu sai su ce idan an ce sai an haɗa da hadisi, to kamar ana zargin Qur'ani bai cika ba. Da haka Qur'ani naƙisi ne, sunna ce take kammala shi. To wannan kuskure ne ƙwarai ga wanda ya faɗi wannan. A'a, Qur'ani mujmali ne, sunna ce take fassala shi. Qur'ani mubahami ne, sunna ce take bayyana shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce litubayyana. Kaga albayan yana zuwa ne ga almubham, abin da yake a dunkule to sai a zo a fasa shi, abin da yake a rufe sai a zo a buɗa shi. Allah ya samu dace.
Malam mazan ƙwarai, gare ka, ɗora daga inda Malam Lawan Taya mai tsaya.
Daɗi da ƙari kan abin da malam ya faɗa, Allah ya ƙara musu albarka da alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da cikakken iko ya haramta ko ya halasta. Kamar yadda Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Ahzab. Allah ce wa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amri. Ba zai yiwu ga mumini namiji da mumina mace idan Allah da manzonsa suka hukunta wani al'amari ba. Nuni ga cewa Allah yana hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana hukunci. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Sai Ubangiji ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Wato ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Nuni ga cewa umarni da ke cikin suratul Ahzab, haramci da ke cikin suratul Tauba, dukkaninsu Allah ya danka su a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da aka yi yaƙin Banu Nadir, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun sassare dabinon Yahudawa. Bayan sun sassare dabinon, wasu kuma sun bar dabinon a tsaye. Sai Yahudawa suka leko ta ganuwa, ta katangar da suka kewaye kansu, suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, Allahnka ne ya umarce ka da ka sare mana dabino? Yanzu abin da musuluncinka ya umarce ka da shi kenan, ka sare mana dabino? Idan mu mun yi maka laifi, menene laifin dabinon da ka sare mana su? Wannan abin da suka faɗa sai ya zama to kaikayi a zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka zo suka ce da manzon Allah, ai ga abin da suke faɗa. Sai Ubangiji ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha. Sai Allah ce fa bi iznillahi. Babu wata dabino da kuka sare ta ko dabino da kuka barta a tsaye akan tushenta. Sai Ubangiji ya ce fa bi iznillahi, da izinin Allah ne. Idan ka koma cikin Qur'ani ba za ka samu inda Allah ya ba da wannan izini ba, sai dai ya ba da izini ne ta fuskar wahayin hadisi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan wahayin wajen sare dabinon su, kuma Allah ya ce ya goyi baya, ya ce fa bi iznillahi. In ka ɗauko faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Baka yi jifa ba lokacin da ka yi jifa, sai dai Ubangiji ne ya yi jifa. Idan matambayi ya tambaye ka cewa da wani wahayi manzon Allah ya yi jifa, sai ka ce da wahayin hadisi, domin babu inda Allah ya umarce shi ya yi jifan sai da ya gama jifan sai Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Nuni ga cewa akwai wani wahayi da Allah ya ke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ga Alqur'ani mai girma. Aya ta ƙarshe da zan rufe ita cikin suratul Shura, Allah ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Waɗannan kafa ne guda uku da Allah yake zance da shi zuwa ga ɗan adam. Sai ka tambayi ɗan Kala Kato wanne ne Allah baya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Illa wahyan, wannan wahayi na ilhama kenan. Aw yursila rasulan, wannan aiko manzo kenan, kamar yadda Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Aw wato Ubangiji ya ce aw yuhiya bi idnihi ma yasha, aw yursila rasulan fa yuhiya bi idnihi ma yasha. Waɗannan duk kafa ne guda uku da Allah yake zance ga ɗan adam. To wanne ne Allah bai yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Mun sani ɗaya dai cikin waɗannan kafa shine wahayi na Alqur'ani. To sauran biyun fa wani wahayi ne? Kuma manzon Allah yana daga cikin bashar wanda Allah yake magana da su sallallahu alaihi wasallama. Don haka biyayya masa wajibi ne, saba masa kuma halaka ne. Allah Ubangiji ka dacar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shi yasa na ce Wannan gabar idan muka ce ko a kanta za mu tsaya, cikin kowa ya ji. Ku duba ku ga yadda suka yi ta sukuwa a cikin wannan zance, amma kuma sun ma bar ayoyi waɗanda suke na fili akan wannan abu. Don misali, Allah subhanahu wa ta'ala wa man yuti rasula faqad ata Allah. Hatta ayat da ko cewa kuma ko ce to abi wa ma atakum rasulu fa wa ma nahakum anhu fantahu. Bayan Allah, dama duk abun bita ce, manufar abin shi ne masu wa'azi, masu karantarwa, kada a damu cewa wannan zance ko wannan abu da muka ga ya fito a wannan zamani, kamar yadda tun a farko aka jawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga faruwar wannan abu. Illa iyaka kawai dama aka ƙara ba mu da sabon dada na a ƙara dagewa wajen kira mutane da kuma yaye wa mutane duhun jahilci, wanda dama shine aikin mai da'awa. Yanzu zan sake buɗe wani sabon faifai, Malam Lawan Triumph, don ko fara da kai. Zai yiwu waɗannan abin da muke faɗa mu a ganin mu shine dalili, to mu dawo dalilansu. Ko waɗanne dalilai ne suke kafa dalilai da shi a matsayin cewa Alƙur'ani shine littafi ɗaya, ko shine zance ɗaya, ko shine hukunci ɗaya, ko ita ce da shari'a ɗaya kaɗai da mutum zai bi, banda wani abin da ba Alƙur'ani ba, ba abin bi ba ne ba? Sannan kuma menene jawabi akan irin waɗannan abubuwa? Su masalan da yawa kuma akwai jawabi akan su, amma za mu taƙaita a kanka saboda wato mu samu tsallakawa zuwa zance na gaba. Wallahu a'lam.
To daga cikin shubuhohi na yan Kala Kato, yan tasiri, da farko dai musamman ne ake nufi da shubaha. Wato shubaha shine wani abu na gaba wanda zai iya ɗaukar wata ma'ana ta daidai da kuma kishiyar haka ga wanda bai da zurfin ilimi. To irin wannan ƙofofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bari bisa ga wata hikima kuma dan amfanin ilimi, dan malamai su samu ta cewa a addini, wanda Allah ba ya ba su ba ne dan mantuwa. To irin wannan ne suke zamewa wanda Allah bai nufe shi da shari'a ba, da kuma wanda bai je makaranta ba suke zame masa shubaha. Domin in ba da irin wannan ba, to ba za ka bambance tsakanin ma mai ilimi da jahili ba. Idan ya zama yanzu kowa zai ɗauki Ƙur'ani ya fahimce shi falan ɗaya ba tare da malami ba, to da ya zama babu shubaha, maɓarnata ba za su samu inda za su shiga don su ɓatar da wasu ba. Babban dalili da ke nuna cewa Ƙur'ani ba a fahimtar sa sai da ilimi kuma sai da malami shine kasantuwar Jibrilu shi ya karanta da Annabi. Kaga dai Ƙur'ani balaraban littafi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne gaba da baya, bal ma mafificin Larabawa, khairu man nafaqa bil. Amma tare da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya ce allamahu shadidul quwa. Jibril shi ya koya masa. Saboda me? Saboda akwai fuskokin da dole in ka zo wajen kana buƙatar shari'a, kana buƙatar bayani. Shi ne Allah madaukakin sarki ce wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Allah ya saukar da Alqur'ani wanda mafi yawancin ayoyinsa muhkamai ne, ma'ana wanda ma'anarsa take a fili. Amma wa ukharu akwai waɗansu wanda su ba su da yawa, mutashabihat, suna da rikitarwa. Sai Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda a zukatansu akwai karkacewa gaskiya, fayattabi'una ma tashabaha min, to irin wannan shubuhohin suke bi ibtiga alfitna, dan neman fitina, ma'ana batar da musulmi da shirka da mai da su kafirai, wabtiga ta'wilihi, da kuma neman keke da keken abin da Allah subhanahu wataala da Allah bai bayani na keke da keke a kansa ba. To kaɗan daga cikin irin waɗannan shubuhohi sukan ce ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa Qur'ani ya ce da shi baya bin komai sai Qur'ani. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya.
Kulka ce da su ma kuntu bid'an min ar-rusuli, kai ba kai ne farkon manzanni ba, wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kuma baka san me za a yi da kai ba, me za a yi da su ba. In attabi'u, to wannan ita ce gabar. In attabi'u, ba na bin komai. Kaga cewa komai ɗin nan har a ƙara da kankan komai, to ma'ana an fitar da sunna. To wannan shubaha ce. To sannan amsar wannan shubaha shine Qur'ani shi ya ce ana bin wani abu bayan Qur'ani. Waye wannan abun? Shine annabi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yabo akan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce alladhina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Kaga cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya, waccan ta cikin Ahqaf ta tabbatar da ma yuha ilayya Qur'ani ne, kuma aka ce in attabi'u illa ma yuha ilayya. Amma wannan ta cikin A'raf, yattabi'una ar-rasula, ar-rasula daban, al-Qur'ani daban. Ashe kenan Qur'ani shi ya ce abu Qur'ani kuma abuwa manzon Allah. To sai dai yadda abin zai daɗa fitowa fili a fahimta, daman shi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci akwai sama da shi in ba Allah ba? To dan haka shi wa zai bi? Allah. Amma mun kuma waye sama da mu? Manzon Allah. Mu kuma shi za mu bi ya kai mu gawa Allah. Misali gwara a gida, a ce ga baba mai gida, akwai mai bashi umarni a gida? Amma duk wanda yake gidan umarnin wa yake karɓa? To mu ɗauki 'ya'yan gidan yara, shin yaran gida kowane lokaci suke karɓar umarni daga uba ko suna karɓar wani daga uwa, ita kuma ta karɓa daga uba? Alaika tibyanan likulli shay.